Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yammacin jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 93 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 94. Kafin haka akwai tambayoyi kaɗan. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne dangane da cewa ya ji wasu malamai suna cewa wai Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam tana cikin annabawa tunda ita ma an yi mata wahayi. Menene gaskiyar wannan zance? Wannan zance ba gaskiya ba ne ba. Ko shakka babu akwai waɗansu daga cikin malamai wanda suke amfani da faɗin kalmar wahayi, sai su ɗauka cewa duk wanda aka ce an yi masa wahayi to shi kenan ya zama annabi kenan. Wahayi ke mayar da mutum annabi. To kuma wahayi ba shi ke mayar da mutum annabi ba. Inda haka ne da mahaifiyar Annabi Musa ma ta zama annabiya. Tunda Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. To da haka ba annabiya bace ba, kamar yadda mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam Maryam ita ma ba annabiya bace ba. Nassin da ke nuna ba annabiya bace ba da Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul Ma'ida, mal masih ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Kaga nassun fi mahallin niza' kenan. Ko nabi'a ko rasula ko na makamancin haka. Amma sai Ubangiji ta Allah ya ce wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. Kana shi Annabi Isa da kuma Nana Maryamu sun kasance su biyan ya'kulani ta'am suna cin abinci. Menene ma'anar a ce suna cin abinci? Ma'ana ba su da siffa ta ilahantaka, su ba alloli ba ne. Allah baya ci, Allah baya ci, Allah sai dai ciyar amma shi ba zai ci ba. Amma sai Allah ce kana ya akula da ta'am, sun kasance suna cin abinci. Dan saboda haka kenan bayi suke ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, halitta ne su, Allah ya halicce su su biyan. Nana Maryamu halitta ce ta Ubangiji, haka Annabi Isa alaihi salam halitta ce ta Ubangiji, ba ɗa ba ne nashi, sannan kuma ba ɗaya daga cikin su da yake da siffa ta ilahantaka, kowanne abdu ne. In huwa illa abdun an'amna alai wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Dan haka dai wannan shine zance mafi inganci wanda yake da goyon bayan dalilai na Alqur'ani da hadisai sahihai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da lafiyayyen tarihin da ba gurbatacce ba. Duk wani malami da zai da'awar cewa na Maryamu annabiya ce mahaifiyar Annabi Musa, ya amince daga lokacin da ta zama baliga fitarta daga gida dole sai da hijabi, ba sai ta tuntuɓi mahaifinta ba, sannan in tana da aure ba sai ta tuntuɓi mijinta ba. Hasali ma idan mahaifi ya ce wa ƴarsa karki sa hijabi, za ta ce dole sai na sa tunda Allah ya wajabta mu. Idan miji ya ce da matarsa ba na son ki sa, dole ta sa tunda Allah ya wajabta mata. Ubangiji ta'ala ya wajabta ƴa mace ta sanya tufafi da za su suturce jikinta sama da ƙasa gaba ɗaya. Suratul Nur ta yi bayani akan suturce sama, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna zuwa ƙarshe. Al khumr jam'i na khimar. Khimar shine duk suturan da zai rufe kan mace zuwa kirjinta, ta yadda ba za a gane tudun kirjinta ba. Tufafi wadatacce mai kauri sannan mai yalwa, wannan shine khimar. Dole mace ta sanya khimar. Ka sa masa suna gyale, ka sa masa suna zane, ka sa masa suna riga mai kauri, dole dai ta rufe kanta ta yadda gashin kanta ba zai bayyana ba, kunnanta ba zai bayyana ba, wuyanta ba zai bayyana ba, sannan ya rufe kirjinta. Wannan shine khimar. Ubangiji ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, lalle su sanya marfi wanda zai rufe kansu har ya zuwa kirjinsu, domin jiyo jam'i ne na jayib. Jayib yana ɗaukar ma'ana biyu a larabci. Ma'ana ta farko wuyan riga, ana kiran shi da suna jayib. Sannan ma'ana ta biyu aljihu, ana kiran shi da suna jayib.
To a nan gurin ala juyubihinna ba wai su rufe aljihunsu ba, ma'ana su rufe wuyan rigarsu. Rufe wuyan riga ma'ana su rufe kirjinsu, kinaya ce Ubangiji ta'ala ke yi dangane da suturce ƙirji. To aya ta cikin suratul Ahzab kuma sai ta yi bayanin suturce kasa, ta yadda kar a bar kauri a waje, kar a bar kafa a waje. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zayin wa kana Allahu ghafurur rahim. Ya ga wannan annabi faɗawa wato ainihin matan ka, faɗawa ƴaƴan ka, faɗawa mata na mummune gaba ɗaya cewa yudnina alaihinna min jalabibihin. Aljalabi jam'i ne na jilbab bi kasr jim, jilbab dogon riga da mace za ta sa ta sauka har ƙasa. Yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da rigunansu wato daf da ƙasa, shine yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da su daf da ƙasa, kar su ɗage tufafinsu ya yi nesa da ƙasa, a'a su kusantar da su dab da ƙasa. To ko babu yanda za a yi tufafin ya mace zanto dab da ƙasa sai in ya zama ƙasa da idan sawu. To shine ƙasa da idan sawu ɗin, ko ɗani ɗaya ko zira'i ɗaya ko abin da bai kai haka ba, duk yadda ta yayi, ko ya ja ƙasa ko kare ya ja ƙasa, inda ya sauka ƙasa da idan sawu. Wannan ba haka ake so, lallai ya sauka ƙasa da idan sawu. Shine idan nina da min da labi sai Allah ya ce zalika adna an yu'rafna, hakan shine zai kusantar da mata mummune da an gane su a gane wannan mummuna ce. Fala yu'zana, ba za a cutar da su ba, ba za a mu'amalance su ba yadda ake mu'amalantar fasikai masu tallata kansu, masu kaɗa wa kansu ƙararrawa ta hanyar tufafin da suka sa na fitsara da rashin mutunci. Fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurur rahim. To wannan wajibi ne wace musulma ta yi wannan, sawa'un miji ya yarda ko bai yarda ba. Hasali ba ta neman lasisin sa za ta sanya hijabi, ba haƙƙinsa ba ne ba. Kamar yadda ba ta neman izinin sa don za ta yi sallah ta farilla, ba haƙƙinsa ba ne ba. Dan ya ce baya son sallah zaki daina? To haka in ya ce baya son hijabi ba za ki daina hijabi ba. Haka ba ta neman izinin mahaifinta don za ta sanya hijabi. Dan babanki ya ce baya son ki yi sallah sai ki daina sallah farilla? To haka dan ya ce ki daina hijabi ba za ki daina sanya hijabi ba. Da haka ya kamata wannan a lura sosai da sosai, dan akwai mazajen da ba su da kishi, waɗanda suke wato ainihin kishi ya riga ya mutu murus a cikin zukatansu. Wasu ya fi son matarsa ta yi shiga ta kwalliya ta burgewa don ya nuna wa abokanansa cewa yana da kyakkyawar mace. Akwai mutumin da suke yin haka, idan matar ta sanya hijabi sai riƙa faɗa, yanzu ke ina so in fita kuma cikin abokan na kawai kin zo kin sa wani kaya buya buya haka da ke cuku cuku, da Allah ki cire wannan. Ma'ana ya fi son ta sanya irin gyalen nan da ake cewa ta yani gantali. Akwai gyale ta yani gantali, ko kuma jahannama salamu alaikum, ko gyalen nan da ake cewa wai jahannama kuma a ce salamu alaikum, ai ba sallama a cikin jahannama. Ko kuma gyale haka dai na rashin kirki, na rashin mutunci ne, to na rashin kirki, to wannan bai dace ba. Dan namiji mai kishi bai kamata ya bar ƴarsa, matarsa, duk wata wanda yake da hannu a kanta ba ta fita cikin wannan halin. Dan ya tare cikin saba wa Ubangiji, ya tare cikin barna. Kuma duk namijin da baya da kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba, haka manzon Allah ya faɗa. Da yus la yadkhulul janna. Ka fi son matarka ta fita tsirara, ka fi son ƴarka ta fita tsirara, tana fita tana karairaya, manzon Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba, kai ba aljanna har sai ka tuba. Allah tsare mana imanin mu da addini. Wannan mai tambayar yake cewa ina son bayani game da ladubba da suka shafi Alkur'ani mai girma, karanta shi da riƙe shi, ajiyarsa. Alal misali, na farko, ajiye shi a ƙasa ba tare da an ɗora shi akan wani abu ba, ya halatta ko bai halatta ba? Kamar yanzu nan ina koyon tafsiri in sa Qur'ani a gabana haka, in buɗe shi, shi ya fi, ko in ɗora shi akan cinyata, ko in ɗora shi akan wani katako irin wanda ake ɗora Qur'ani. Ko shakka babu ɗora shi akan cinya ko ɗora shi kan wani katako na ɗora Qur'ani ya fi girmamawa. Amma idan mutum ya ajiye shi a ƙasa ba za ka ce ya yi haramun ba, tunda ba mu da nassi karara da ya nuna yin hakan haramun. Sai dai girmama shi shi ya fi, to kuma ka riƙe shi a hannu ka buɗe akan cinyarka shi ya fi girmamawa, ko ka ɗora akan wani katako ka buɗe shi ya fi girmamawa. Allah ko ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Alama ce ta takawar bawa a ga yana girmama dukkan wata alama daga cikin alamomi na dokokin Ubangiji.
A iya ɗora wani littafi wanda ba alqur'ani ba akan alqur'ani? Babu wani nasi karara da ya nuna haramcin ɗora wani littafi na addini wanda ba alqur'ani ba kan alqur'ani. Nasi karara babu akai, amma dai mafi kyawu shine ya zanto qur'ani ne a saman kowane littafi. Amma wani littafi kan wanda ba na addini ba, to kaga wannan ai bai kamata ma a ce wai ka dora shi akan alqur'ani ba, kamar wata jarida, kamar wani nobel, kamar wani abin da ka zo ka dora akan qur'ani, wannan kan ai bai dace ba. Amma ana magana kamar littafin hadisi ko fiqh, sai ka aje qur'ani sai ka dora littafin hadisi ko fiqh a kansa, ba wani nassi kararar da ya ce kai haram abin da kai. Amma dai mafi kyau shine zanto qur'ani na sama, waɗancan littattafai suna ƙasa, saboda faɗin waccan aya, man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sannan qur'ani akwai babba akwai ƙarami, dole babba kan ƙarami a'a, wannan wajen bugo ne babba da ƙarami, amma duk qur'ani ai qur'ani ne, ko ba haka ba? Duk qur'ani ai qur'ani ne, wajen bugo ne sai ai babban bugo ko ƙaramin bugo. Ina jin ba za a ce ba ƙaramin qur'ani da babban qur'ani, ina jin idan mutum ya faɗa haka yana nufin babban bugo da ƙaramin bugo wajen bugawa, wajen rubutu. Yana ganin wa a iya ɗaukan jizo amma a ɗora kan izu 60. Eh, idan yi haka ai babu wani laifi. Jizo amma ma ai qur'ani ne, aya ɗaya ma sunanta qur'ani, suratul fatiha ma sunanta qur'ani. Wa laqad atainaka sab'an min al-masani. An saukar da wannan aya cikin suratul hijri, suratul Hijr ko Makkiya ce, a lokacin ba a gama saukar da alqur'ani ba, amma aka ce alqur'an al-azim. Kaga lokacin azumi suratul baqara ma ba su sauka ba, su Ali Imran ba su sauka ba, suratul nisa ba su sauka ba, suratul maida ba su sauka ba, amma aka ce mun baka alqur'ani bayan ko akwai ragowa akwai sauran ababe. Ashe wani sashi na alqur'ani ana iya kiran shi da suna, gashi a cikin sallah Allah ce faqra'u ma tayassara min alqur'ani. Yace sannan kuma a iya wa mai karatun alqur'ani sallama? Eh, zaka iya masa sallama. Shi ne ba zai ansa ba sai ya je kan gaba. Idan ya je kan gaba ko ƙarshen aya ko inda ma'ana ta cika, ko da ba ƙarshen aya ba ne ba, sai ya ansa. Yanzu yana cikin karatu ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ba zai ansa ba a nan har sai ya karasa allazina amanu, gaba din kenan, kan gaba. To sai ya ansa a nan wurin, sai ya tsaya ya ce wa alaikum salam, sai kuma ya sake isti'aza sai ya ci gaba. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ياتي ولا يحزنك قولهم، سيونيتي السلام عليكم، سي سي تك ياتي وعليكم السلام. دون ولا يحزنك قولهم تككير معنات إن العزة لله جميعا جملة wadda ba ta da alaka da wata. Shi yasa ba wasu malamai suka ce bai halatta ba ce wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a kai waqafi ana bayan ka kin waqafi a qawluhum ka zo jami'a kai waqafi, dan sai ba da mummunan ma'ana, sai zanto innal izzata lillahi jami'a min maqulil qawli, to kuma sai ba da ma'ana mara kyau. Wato maganar su cewa izza ta Allah ce kare bakanta mare, wato manzo Allah na bakin ciki idan an ce izza ta Allah ce, kaga ya ba da ma'ana mara kyau. Shi yasa dokar karatun alqur'ani lalle ne a lura da alamatul waqf wal ibtida. Da yawa daga cikin masu karatun alqur'ani sukan bayar da muhimmanci wajen gunna, wajen mudud, wannan duk yana da kyau, amma ba abin da yafi muhimmanci cikin karatun alqur'ani irin masarijul huruf, sifatul huruf, alamatul waqf wal ibtida, min aina abda wa aina aqif, ta ina zan fara, idan na tsaya na takare a ina zan taka birki, sannan in na taka birki a nan na iya farawa da abin da ke baya ko sai na koma na ɗauko yadda ma'ana za ta dace. Don wannan yana da alaƙa murtabitun bil ma'ana, yana da alaƙa da ma'ana. Ko yaya kai wani abu ba daidai ba sai ga ya ba da ma'ana mara kyau ga mai saurari. Tambayar su ta ƙarshe ce, a wani hadisi an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu bayyana wa juna karatun alqur'ani, shi wannan ya shafi har a wajen sallah? Kuma yaya za a yi kenan a wajen kwami ko tilawa tare da mutane a masallaci ko a makaranta? Wannan hani da manzo Allah ya haka ne, kar ku bayyana wa junan ku alqur'ani mai girma. Wanda ya shafi ko a ina, ko a masallaci kuke karatu, wancan na yi wancan na yi, to kamata ya kowa ya sassauta muryarsa yadda naka ba zai shiga cikin nawa, nawa ba zai shiga cikin naka ba. Amma idan ka daga murya na daga, nawa zai shiga cikin naka, naka zai shiga cikin nawa, ka hana na sakewa in hana ka sakewa. Ha kuma ko da kiskadi kuke wancan na yi wancan na yi, kowa ya daga murya to kowa zai shiga cikin na kowa kenan.
Dokar shine sai in sassauta murya gurgurdan yadda zan jiyar da kaina, kai ma ka sassauta murya gurgurdan yadda zaka jiyar da kanka. In ba haka ba sai na kai shiga cikin nawa. Wannan ya shafi ko ina, ko a cikin sallah ko a wajen sallah, duk dokar ɗaya ce yadda manzon Allah ya bayyana alaihi salatu wassalam. Ban ji ba. Wannan gaske ne, idan mutum yana so ya haddace alqur'ani kan sai ya daga murya a wajen kirkadi, to sai in ja can gefe nesa da inda wannan yake, dole sai na tsaya kusa da malam Sa'idu, shi sai yana din yi nan gurin, ya je yana ta kwami ya daga murya, ni ma in je in yi ta yi, amma ba sai mun zo kusa da juna ba, ina yi yana yi nawa yana shiga cikin nashi. Ina fata an fahimta. To za mu tashi kan aya ta 94, faɗin Allah ta'ala wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Ubangiji ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu taba aikowa ba fi qaryatin a cikin wata alƙarya min nabiyyin wani annabi, illa akhadna ahlaha, face mun riƙi ma'abota wannan alƙarya, jama'a ko mutanen da ke rayuwa a wannan alƙarya, bil ba'sa wato da talauci, wa darra da kuma yalwa. Wani lokacin mu jarrabe su da talauci, wani lokacin mu jarrabe su da yalwar arziki, la'allahum yadarra'un, ko sa kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin nufi su zama lokacin da muka jarrabe su da talauci masu haƙuri, masu juriya, masu mayar da lamari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Inda sun yi haka to sun ci jarrabawa ɗin kenan. Kuma ya zanto lokacin da muka jarrabe su da yalwar dukiya da wadata, to sai su zama masu godiya ga Allah, masu kashe kuɗaɗensu ta hanyoyin da Allah ya yi izini, ta hanyar biyayya a gare shi, ba hanyoyin da za su fusata Ubangiji ba. To a nan gurin ma sun ci jarabawa kenan inda a ce sun yi haka. Ma'ana dai Allah Maɗaukakin sarki na jarrabar mutane jarraba iri biyu, jarraba da talauci da kuma dukkan abin da yake na iya fusata rai, da kuma jarraba da wadata da kuma dukkan abin da yake na iya daɗaɗa rai. Ba mu taɓa aiko da wani annabi cikin alƙarya ba illa akhadna ahlaha, face mun jarrabe mutanen wannan gari ko mun danke ko mun kama su bil ba'sa'i wad darra la'allahum yadarra'un, thumma baddalna makana sayyi'ati alhasana, sannan sai mu musanya wurin da ake cikin tsanani sai mu musanya shi da kyakkyawan abu. As-sayyi'a a nan gurin shine ashidda, idan ana cikin hali na tsanani, ana cikin wahala, sai mu musanya shi da alhasana, hali kyakkyawa, hali na walwala, hali na jin daɗi. Hatta afau, har yanzu a lokacin da mutane za su haɓaka su yawaita, shine afau. Akan ce afa ya afu bi ma'ana kasura yakthuru. Wa qalu, sai ka ji sun ce kad masa aba an darra wa sarra. Hakika dama can a baya a tarihi wadata da talauci sun shafi iyayenmu. Fa akhadnahum baktatan, sai kawai mu kama su da azaba ba su yi aune ba, wa hum la yash'urun, ba su da masanar hakan za ta faru. Abinda wannan aya take nufi ya ƴan uwa, Allah madaukakin sarki yana jarrabar mutane jarraba iri biyu, abu mai kyau da abu mara kyau. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, sannan muna jarrabar ku jarraba mai kyau da mara kyau. Idan aka ce jarraba mai kyau, kaga wadata da haihuwa da 'ya'ya da ilimi, haɓakar kasuwanci, amfanin gona, ruwan sama, duk wannan wadata ce, duk wannan abin da jarraba ce mai kyau. Idan aka ce jarraba mara kyau, talauci, Kamajika, laulayi, rashin lafiya, cutuka, kwalara, annoba, kamfan ruwan sama, kare tattalin arzikin kasa ko mada tattalin arzikin kasa, dukkan waɗannan masifu ne, abu ne mara kyau. Allah na jarrabar mutane da wancan, yana kuma jarrabar mutane da wannan. To Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya jarrabi bawa da abu wanda yake mai kyau, to abin da ake buƙata ga bawa yayi godiya ga Allah. Idan Allah ya jarrabi bawa da abu wanda yake mara kyau, abin da ake buƙata ga bawa ya zanto mai haƙuri. Shi yasa manzon Allah ya taƙaice mana kalmar, ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abin mamaki al'amarin mummuni gaba ɗaya lamarinsa alkhairi ne. In asabathu sarra shakara fa kana khairan Allah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan Allah. Wato idan abu na mai faranta rai ya samu mummuni, baya jingina abin zuwa ga dabararsa, abin baya fitar da shi daga cikin hayyacinsa, ya yi girman kai, ya yi kafafa, ya rinka canja tafiya, yana canja salon magana. A'a, sai ya kaskantar da kai, ya san ni'ima ce ta Allah. Zai ce haza min fadli rabbi li yabluwani, wannan falla ce ta Ubangiji dan ya jarrabe ni, shi yasa yayi mun haka. A ashkuru am akfur, shin zan gode ko zan bijire? Bawa mummuni sai ya godiya ga Allah subhanahu wataala kan abin da ya bashi. Wa in asabatu darra sabara, idan Allah ya jarrabe shi da abu mara daɗi, to kuma sai ya haƙuri, sai ya juriya, baya kai kukan Allah wurin mutane. Ya je nan ya ce kaza ta faru, ya je nan ya ce kaza ta faru. Dariya za su yi maka, ba za su warware maka matsalolinsu ba, ba za su warware nasu ballantana naka. Za su ɗan nuna maka sun damu a ganin idanka, in ka tafi su tafa da juna, kai kuma ka zubar da mutuncinka, ko baka yi juriya ba, baka yi haƙuri ba, ballantana ka samu ladan haƙuri. Inda ka yi haƙuri sai ka shiga cikin waɗanda Allah ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To ashe mummuni idan yana da wadata sai ya godiya, idan ya haɗu da talauci sai ya haƙuri. A koyaushe kuma a cikin rayuwa, ko kana cikin wannan ne ko kana cikin wannan, ko kana cikin farin ciki ko kana cikin bakin ciki, idan wancan ya sami ga abin da zaka yi, in wannan ya sami ga abin da zaka yi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan mutumin da ya samu ababen nan guda biyu, to ya riga ya samu buɗe shiga gidan aljanna. Ashkuru was-sabr, haƙuri da kuma godiya. Yace shi yasa Ubangiji ta'ala ya hada su da juna a cikin aya ɗaya bi ghairi wawul atafi, ba tare da wawul atafi ba. Inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur, bai ce ba wa shakur. Da an ce sabbarin wa shakur, da as-sabr wahdahu yakfi wa shukr wahdahu yakfi, lakin la budda min al-jam'i bainahuma. Dole sai mutum ya hada guda biyan, ga as-sabr ga kuma ash-shukru. Kenan as-sabr mata inda al-masa'ib, wa shukru mata inda ni'am. Ashe dole sai mutum ya hada guda biyan, to sannan ya samu mabudin shiga aljanna. Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Lalle aya ce ga dukkan wanda yake sabbar, mai yawan haƙuri, sannan kuma shakur, mai yawan godiya ga Ubangiji. To wannan haka mun ne yake. To amma su wannan wanda aya take magana akan su ba su zama haka. Lokacin da Allah ya jarrabe su da talauci, ba su gane cewa jarrabawa ce take buƙatar haƙuri da juriya ba, su koma ga Allah, su kaskantar da kai gare shi. Lokacin da ya jarrabe su da wadata, ba su ɗauka cewa jarraba ce daga Allah ba, kamata ya su yi godiya. Da sun yi godiya sun ci jarrabawa kenan, tunda Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. A madadin sai haka sai su ba, sai suka ce kad masa aba an darra wa sarra. Dama can iyayenmu haka suka rayu, wata rana da talauci, wata rana da wadata, wata rana akwai, wata rana babu, wata rana da lafiya, wata rana babu lafiya. Kad masa aba an darra wa sarra. Dan yanzu mun shiga talauci ba bare ba ne ba, haka dama zamani yake. Dan mun samu kan wadata ba wani faro ba ne ba, ba sabon lamari ba ne, dama haka iyayenmu suke. Ma'ana sai suka ɗauka dama haka aka tsaro zamani ya zama haka. Inna madahru taratun wa taratu, dama haka zamani yake, yau da daɗi gobe babu daɗi kawai. Amma ba sa kallon abin a mahanga ta jarraba ta Ubangiji. Ina fata mun fahimta. Wato kenan mu kalli abin a mahanga ta jarraba shine ibada. Kar mu kalli abin a mahanga ta ɗabi'a da Allah ya ɗabi'antar da duniya, yau da akwai gobe babu. Eh haka ne, amma kuma jarraba ce, jarraba ce wanda take bukatan waɗannan ibadoji guda biyu. Summa baddalna makana sayyi'ati alhasanata.
Idan mun jarrabi mutane da cikin talauci, sai mu musanya wannan talauci da yalwa, ko mun jarrabe su da rashin lafiya, sai mu canja wannan rashin lafiya da kuma koshin lafiya, hatta a har ya zuwa lokacin da za su samu wadata, ko kace lokacin da za su yawaita. Wa qalu, sai ka sun ce kad masa aba ana darra wa sarra. Hakika wato ainihin dama can yadda rayuwa take, iyayenmu da suka shuɗe baya a tarihi da talauci da wadata sun same su, lafiya da rashin lafiya ya taɓa shafar su. Haka kawai dama abu yake, ba wai jarraba ce daga Ubangiji ba. Ba a bukatan godiya dan an yi ni'ima, ba a bukatan juriya dan an yi mana jarraba ta talauci. Haka suka ce. Allah ce fa akhadnahum, mu ko sai muka danke su bagtatan, ba su yi aune ba, ba zato ba tsammani, wa hum la yash'urun, ba su da masaniyar hakan za ta faru. Aya ta gaba.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Ubangiji ce walau anna ahlul qura amanu, inda a ce mutanen da suka rayu a cikin birane da dauloli ko alƙaryu da suka shuɗe baya a tarihi, amanu, inda a ce sun yi imani gaba ɗayansu, wattaqau, kuma sun tsare dokokin Allah, yi na yi bari na bari, la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatu na sama da kuma na ƙasa. Albarkatun sama ta hanyar ruwan sama, albarkatun ƙasa ta hanyar tsirrai da amfanin gona da kayan abinci da kayan marmari da sauran ma'adanai da ke ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, duk sai Allah ya buɗe musu su, ya nuna musu inda suke don su haƙo su ci moriyarsa, inda a ce sun yi imani da takawa. Walakin kazzabu, sai dai mutane sun ƙaryata annabawa ne, sun ƙaryata littattafan da aka saukar tare da annabawan. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, mu kuwa sai muka kama su da irin abin da suka kasance suna aikatawa na mugunyar aiki, na mugunyar magana, doriya akan mugunyar aqida irin tasu. Saboda haka wannan rashin takawa, wannan rashin imani shi ya jawo aka halakar da Adawa, Samudawa, shi ya jawo aka halakar da mutanen Annabi Nuhu kafin su, shi ya jawo aka halakar da mutanen Annabi Lutu da mutanen birnin Madayana bayan shuɗewar Adawa da Samudawa din. Ma'ana rashin takawa, rashin imani. Law anna ahlul qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard. Wannan tayi kama da faɗin Allah madaukakin sarki, walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Da ce waɗanda muka baiwa littafi baya a tarihi, Yahudu da Nasara, wato sun yi imani, sun tsare dokar Allah, Allah ce lakaffarna anhum sayyi'ati, kurakurai kanana da suke yau da gobe da sai mu yafi, sai mu kankare su. Wal adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su aljannar ni'ima. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil, inda sun tsaya tsaye wajen aiki da at-taura da injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da kuma abin da aka saukar musu daga wajen ubangijinsu na alqur'ani, inda sun yi haka, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci arziki daga saman su, la akalu min fawqihim, da sun ci arziki daga saman su, ma'ana la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard, wa min tahti arjulihim, da kuma sun ci arziki daga ƙarƙashin kafafunsu. Allah ce minhum ummatun muqtasida, cikin su akwai waɗanda suke al'umma ce tsaka-tsakiya, ma'ana sun tsaya akan daidai. Wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, amma da yawan su aikin da suke yi ya munana, ya kai matuƙa ta fuskar muni. A taƙaice dai wannan aya tana ba da bayani ne dangane da al'ummomin da suka wuce baya a tarihi, sanadiyar halakar da su rashin imani.